أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan rana ta Laraba, kamar 18 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442. A kalandar Nasara kuma kamar 4 kenan ga watan 11, 2010, a 2020. Kamar yadda aka saba, muna haɗuwa don karatu a wannan littafi mai albarka na Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud. Wannan kuma shine darasi na 25. Wannan littafi, kamar yadda aka yi muka sani kuma muke bibiyar malam, littafi ne mai matuƙar muhimmanci a babin shi, kuma ba zai zama abin mamaki ba mutum ya kalli wanda ya wallafa, babban malami Ibnu Qayyim al-Jawziya, Allah madaukakin sarki ya mashi rahama. Muna cikin fasali na 12, inda yake tattaunawa akan mustahabbancin dafa naman aƙiƙa ba tare da rabar da shi ɗanye ba. Mana dafawa a rabawa mutane a gyare ya fi muhimmanci akan a ba su ɗanye. To za mu tashi inda mala yake cewa waru ya fi zalika an Jabir ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala ce waru ya fi zalika an Jabir. Game da wannan mas'ala an ruwaito daga Jabir, yana ishara zuwa ga cewa ƙa'ida ta addini ko abinda addini ya gudana a kai, su waɗancan bayanan da suka wuce tun daga inda ya ce wa kana ata ya kul tuqta'u judula wa la yuksaru laha azam abunnahu qal wa tutba. To uwa uba maganar da take kafin ita, anil gulami shatani mutakafi'atani wa anil jariyati shatun. Yace qauluhu, an ruwaito waccan magana daga Jabir, wannan magana ta ƙarshe ƙarshe da ta gabata. A wani bugun za a sa shaula kamar koma, wani wurin kuma za ga an sa full stop ne a wani bugun. An kammala magana kenan, yanzu abin da zai biyo baya sabuwar magana ce, jumla ce sabuwa. Ita wani Aisha ta ummil mu'minin, an samo daga Aisha uwar muminai, Allah sharada da ita. Farawa Ibnul Munzir ana Ata, Ibnul Munzir daga Ata, ko kuma nukutar ta zama wani Aisha ummul mu'minin, sai zama an kulla zancen, sai zama farawa Ibnul Munzir ana Ata, kuma Ibnul Munzir ya ruwaito daga al'ata an Abi Kurzin wa Ummi Kurzin qala, an karbo daga Abi Kurz da Ummi Kurz. Irin wannan ba bako bane a cikin musamman masu bibiyar isnadai na hadisai. Sai ga alkunyar miji ita ce alkunyar mata, kamar Abu Darda da Ummu Darda. Ita wannan Ummu Kurz ta musulunta a shekara ta 6 bayan hijira, lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, shekarar da aka yi sulhul Hudaybiya. To ita ce take cewa qalat, qala suka ce, qalat imra'atun min ahli Abdurrahman ibn Abi Bakr, wata mata daga dangin Abdurrahman dan Abi Bakar ta ce, lamma waladat imra'atu Abdurrahman, lokacin da matar Abdurrahman ɗin ta haihu, wasu daga cikin dangi 'yan uwa, to sai ta zo tana cewa na har na jazura. Wasu bugun zaga an sa alamar tambaya, kamar tana so ta ce ba ma yanka katon raƙumi ba, wani tsohon raƙumi wanda yake da girma da sauransu. Wani wuri kuma na har na jazura, a raƙumi za mu yanka. Kamar kenan ba tambaya take ba, kamar wani hukunci ne da aka riga aka yanke cewa eh, haihuwan nan da aka yi mana mu raƙumi za mu yanka, raƙumin ma tsoho. Fakalat Aisha, sai da Aisha Allah shadda da ita sai ta ce la, ta ce ba haka za a yi ba. Bal sunnatu shatani mutakafi'atani yutasaddaqu bihima anil gulam. Ta ce la, ina ba raƙumi za mu yanka ba, sunna ita ce tunda in namiji ne a yanka mashi dabbobi guda biyu tsaraikun juna wanda suke da Shekaru makusanta juna. Idan aka yanka su, yutasaddaqu bihima anil gula, za a yi sadaka da namansa a madadin yara. Wa shatun, sannan sunna ita ce a yanka dabba ɗaya ko akuya ɗaya anil jariya, game da mace, mana in mace aka haifa, tutbahu, wadda za a dafa naman, wala tuksaru laha azum, ba za a karya ƙashin wannan dabba ba. Wanda wannan jumlar ita ce ma mahallu shahid. Amma kaga wancan ai sananne ne cewa namiji biyu, mace ɗaya. Fatu'ukalu, daga nan sai a ci naman wannan dabba, wa tut'amu, kuma a ciyar, wa tutasaddaqu, kuma a bayar da sadaka. Wannan shi za a yi, sai ya zamana ba iyalan da aka yi wa haihuwa su za su tasa abin su cinye ba. Ina kusan na kowa haka aka sa, ko akwai wanda ya zo fata akulu wa tut'im? Nan na fatu'ukalu, sai a ciyar, wa tut'am, kuma a ciyar. Ko kuma ya zamana tashif ne. An ce tashif shine a samu kuskure a yanayin ka'idoji na imla'i. In ana so ya zama ta'akulu, sai dai a share wannan wawun din da aka sa mata alhamza, sai a sanya alif mai alhamza a sama. Amma wannan wawun din mai alhamza a sama, saƙon da take isar mana shine harafin da yake kafin ita don ma yake da shi. Wanda kuma kamar shi malam mai ta hakiki shi ma wa ta'akulu kenan zai fi. In aka yi wa ta'akulu, sai kai ka ci, kai mai aƙiƙar ka ci, wa tut'imu, kuma ka ciyar, wa tutasaddaq, daga nan a ba da sadaka, ko ta hannunka ko ta hannun dai wani, ya zama na dai naman an bayar da sadaka. Ya kunu zalika fi sabi'i, za a yi haka a kwana na bakwai. Fa in lam yuf'al, in ba a samu yin haka a kwana na bakwai ba, fa fi rabi'i ashar, za a yi a kwana na 14. Fa in lam yuf'al fa fi 21, in ba a samu yin haka ba, za a yi a kwana na 21, a kwana na 21. To wannan hadisin malamai sun doguwar tattaunawa a kai cewa yaya hukuncin shi yake da matsayar shi. Galiban matsayar da suka tafi shine hadisin bai inganta ba, saboda a cikin shi akwai Abdulmalik ibn Suleiman ibn Maisara, wanda suna cewa mutum ne mai gaskiya da sauransu, amma dai a ƙarƙashin wannan hadisi kama an kama shi muttaham, ana zargin cewa dai da dai matsala. Da haka Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya tattauna musamman akan wannan hadisin a cikin littafin shi Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisi Manaris Sabil, a mujalladin shi na 4, a shafi na 295. A gurguje ga abin da yake cewa bayan ya kawo hadisin, ya ce wa amma hadithu Aisha, amma hadisin Sayyida Aisha radiyallahu anha, ya ce fa akhrajahu al-Hakimu, al-Imam Hakim ya fitar da shi a juz'i na 4, shafi na 238. Ya ce akhbarana Abdullahi ibn Muhammad, akhbarana Abdullahi ibn Muhammad Yaqub ibn Shaybani, haddathana Ibrahim ibn Abdullah, anba'ana Yazid ibn Harun, anba'ana Abdul Malik ibn Abi Sufyan. To wannan shine ke da matsala a isnadin, Ibn Maisara. Sai ya ce shi ke da matsala. Ya ce shi kuma daga Atsa, shi kuma Atsa daga Ummi Kurs da kuma Abi Kurs suka ce nazarat imra'atun min ali Abdurrahman ibn Abi Bakr, wata mata daga cikin iyalai na Abdurrahman dan Abubakar ta yi alwashi, in waladat imra'atu Abdurrahman naharna jazura, in dai matar Abdurrahman ta haihu za mu yanka katon raƙumi ne. Fakalar Aisha radiyallahu anha bal la bal sunnatu afdal. Sai Aisha ta ce a'a, ai sunna ta fi falala. Anil gulami shatani mutakafi'atani wa anil jariya shatun tuqta'u judula. Za a yayyanka ne gaba gaba kamar yadda bayani ya gabata satin da ya wuce kenan, ba za a datsa kashi ba. Wala yuksaru laha azam, ba za a karya kashin wannan dabba ba.
Fa ya akul wa yut'im wa yatasaddaq ko wa yutasaddaq, sai shi mai abin ya ci, ya ciyar, kuma ya bada sadaka. Wal yakun dhalika yawm as-sabi, yace a rana ta bakwai ake so wannan abin ya kasance. Fa in lam yakun fa fi 14, fa in lam yakun fa fi 21. Wa qala sahihul isnadi wa wafaqahu adh-Dhahabi. Bayan masu riwayar hadithin sun ruwaito shi, sai suke cewa isnadin a haka bai da matsala, mai kyau ne, kuma ya tsallake gada. Alimamu Zahabi kuma ya goyi bayan wannan maganar cewa eh, isnadi ne mai kyau. To shine Malam Albani yake cewa qultu, ni kuma sai na ce rijaluhu kulluhum, mazajen da suke cikin isnadin dukkaninsu thiqatun, dukkaninsu amintattu ne, kuma ma'arufuna, sanannu ne, rijalu Muslim, dukkaninsu al Muslim ya fitar da hadithi daga gare su. Sai dai ghairu Ibrahim ibn Abdullah wa huwa Sa'diyyan Naisaburi wa huwa saduqun kama qala adh-Dhahabi fil Mizan, wa ghairu Abi Abdullah Muhammad ibn Yaqub ash-Shaybani. To haka dai ta kawowa har inda yayi zartar da hukunci, ya ce qulutu, ni a maganar hukunci ni Albani ga abin da na ce. Wa ala hadha fa zahirul isnad as-sihha, zahirin isnadin bai da matsala, sai dai walakin lahu indi illatani, sai dai ni aure na hadisin na da illoli guda biyu. Na ɗaya al-inqita'u baina Ata wa Ummi Kurs, akwai inqita'i dan in ka kalle isnadin su kan sun nuna da haka, bai ce haddathani ko anba'ani ba, ko haddathana ko anba'ana ba, cewa ya an Ata, ya ce an Ummi Kurs. Kaga ko kai yanzu ba, tunda ba kana nufin Sardaunan ya faɗa maka ba, sai dai a gabar da ana tsammanin kila Sardaunan ne ya faɗa. To yace wannan ita ce illar farko. Illa ta biyu ash-shudud wal idraj, akwai shududi saboda amintattu da suka fi waɗannan aminci sun ruwaito hadisin babu wasu ƙare-ƙare. Su da suka zo sai suka zo da sabbin ƙari wanda ba za a iya karɓa ba, sun yi idraji ga shududi. Faqad sabata al-hadithu an Aisha min tariqaini kama sabaq wa laysa fihi ma qawluhu tuqta'u judula. Wannan ita ce kalmar ko jumlar da babu. Su da aka taƙaice yake cewa hadisin a haka bai tabbata ba, tare da cewa waɗanda suka ruwaito waɗanda a iya an jinjina musu ne ko a ce an sallama. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir yake cewa wa qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya ce al-haqiqatu sunnatun, haqiqa sunna ce wajiba, ta wajibi. Wa yuttaqa fiha min al-uyubi ma yuttaqa min ad-dhahaya, ana kiyayewa cikin dabbar aƙiƙa na daga aibobin da ake kiyayewa a cikin dabbar layya. Muhimman ababe guda huɗu su ake so a tabbatar an kiyaye a dabbar layya, wanda babin gaba zai tattauna su. Su da yadda ba za a yi layya da mai aibi ba, to haka ba za a yi aƙiƙa da mai aibi ba. Ya ce wala yuba'u lahamuha, sannan ba a sayar da naman dabbar aƙiƙa, wala ihabuha, haka ba a sayar da fatar. Ko da mahauci ya aiki, kar a sallame shi da fatar, sai dai a ɗauki kuɗin shi a bashi, in kuma an ga ya cancanci sadakar sai a bashi. Wala yuksaru ibamuha, sannan ba a karya ƙashin ita wannan dabbar. Sai ce wa ya akulu ahaluha minha, akwai bugun da ya zo wala ya akulu ahaluha minha wala ya tasaddaquna, tama zai zama kamar ba zai bada ma'anar da ta kamata ba. Amma dai mafi yawa ni ma na wannan ya rubuta wa ya akulu ahaluha minha, yan uwan waɗanda dangi su masu aƙiƙar za su iya ci, ahalul aƙiƙan za su iya cin kayansu. Su da shi uba zai ci, ita mai jego za ta ci, jama'ar gida za su ci, dangi, iyaye na waye duk za su iya ci, ba haramta musu ba. Sannan wa ya tasaddaquna, sannan za su ba da sadaka. Kaga ba tasawa za su cinye gaba ɗaya ba, a za su cire wani kaso kuma su bayar da sadaka. Wala yumassu sabiyyu bi shay'in min damiha, ba za a shafa ma yaro wani abu na daga jinin dabbar ba. Waɗannan bayanan duk sun gabata. Qala Abu Umar, Abu Umar yana ishara zuwa ga Ibn Abdul Barr a cikin littafin shi At-Tamhid lima fil Muwatta'i min al-Ma'ani wal Asanid, yake cewa wa qawlu Malik, maganar Malik mithlu Shafi'i, Ta yi daidai da maganar da al'imamu Shafi'i shi ma ya faɗa. Wannan maganar kuma haka take, ko da malam a cikin mawallafin Al-Ishraf ala Mazahibil Ulama shi ma wannan maganar ya tattaro, sun yi tarayya da shi ce wajen ma'anar. Su da kawo kaulu Malik, maganar al'imam Malik mithlu Shafi'i, irin maganar da al'imam Shafi'i ya faɗa ne da ya ce al'aqiqatu sunnatun wajiba wa yuttaqa fiha min al'uyubi ma yuttaqa min ad-dahaya. Shi din ma haka ya ce, illa annahu qala, sai dai shi al-Imam Malik ya ce yuksaru ibamuha. Magana mafi inganci gaskiya ana karya kashin dabbar aƙiƙa, wa yut'amu min hal jiranu, kuma za a ciyar da makota daga ciki. Ya kamata makota su shaida dan miyansu haka duk a kakkarya shi a wuce wurin. Wala yudda rijalu kama yuf'alu bil walima, sai dai ba a kiran, ba a gayyatar mutane, ba a tara mutane irin yadda ake tara mutane a walimar aure. Shi na suna ba a yin haka. Wanda Allah ya tsaga da rabin shi a bashi, da iya dafawa ko a gasa ko a balangun shi a zuba a kwano, wanda Allah ya tsago da rabon shi ya biyo ta wurin a ɗauka a bashi. Amma a keɓe a ce wani ina gayyatar ka cin naman suna, ina gayyatar ka kai ma, sai su haɗu kawai iya wanda ka zazzaɓo su cinye shi kaf, a bai yi ba. Inda an gyara an ce a bayar ne, ko dai an san waɗanda ya kamata a ba to a bi su da shi, ko kuma wanda Allah ya tsaga da rabon shi ya zo wuce akan hanyar kuma ya cancanta to a ɗauka a bashi, amma ba za a tara mutane ba. Wanda ita ce maganar da Aliman Malik ya faɗa, kuma ita ce matsayar jumhur ma. Kala yake cewa kala Ibnu Shahabin, Ibnu Shihab yake cewa la ba'sa bi kasri ibamiha, babu laifi idan an karya kashinta, mana kashin dabbar in an karya shi tun kafin a dafa, ko kuma aka karya shi bayan an dafa ko an gasa ko an soya, ce duka babu laifi. Akwai wanda na sai aka ce qalu lam yasihha fil man'i min dhalika wala fi karahatihi sunnatun. Amma wanda aka rubuta haka, wanda ni ma nawa a haka yake, akwai abin da aka yanke. Abin da aka yanke shine wallazina ra'au, waɗanda suke ganin annahu la ba'sa bi kasri ibamiha, babu laifi game da karya ƙashin dabba, to kalu su ne suka ci. Haka in ba wannan jumlar to saƙon ma ba zai fito ba. In ka ce kawai kalu to suwa wannan kalu ɗin ta alladhina yarawna la ba'sa bi kasri ibamil aqiqa, waɗanda suke ga babu laifi a karya ƙashin dabbar aƙiƙa. Me dalilin su? Suka ce lam yasihha fil man'i min dhalika wala fi karahatihi sunnatun yajibu al-masiru ilaiha. Wani abu bai inganta ba na daga abin da ya yi hani daga yin haka, mana wani dalili na shari'a bai tabbata ba wanda ya hana karya kashin dabbar aƙiƙa. Wala fi karahatihi sunnatun, kai wajen a ce ma an karhanta karyawar ko shi babu sunna, babu hadisi. Dan haka yake cewa wanda ya ce yajibul masiru ilaiha, wanda za a ce ya zama tilas a koma mata. Naga ce to kawo mana dalili tabbatacce da ya hana karya kashin, baka da wani dalili tabbatacce da zai iya ɗaukar nauyin aiki na ibada ya dogara a kan shi don ƙwarin dalilin, ya ce ba za ka iya samo shi ba. Wa kad jarat al'adatu bi kasri izamillah. Abu na biyu, al'ada ta riga ta gudana da karya kashin dabbar aƙiƙa. Wannan sanannen abu ne, sanannen abu ne. Mutane sun zama abun ma ya bi jinin jikinsu, har ma inda za a yi ma mutum haihuwa ana gama yanka dabbar kawai mutane su gana kwankwatsa kashin, ba wanda zai ji wani ɗar a zuciyar shi na wata damuwa. Wani abu ne da ya zama jini, bal zama a yaba ne, dan akwai alamun cewa naman nan zai redi da wuri. Amma kawai mahauci ya gama, aka zo kawai aka rataye, bayan awa 7 ka leƙo ka ga fahuwa kama kana, da safe ka leƙo ka ga fahuwa kama kana, kaga in kana da tafiya ma ka iya tafiya. Wannan ba a sanar da zai redi ba. Wannan mugun miyau ba zai koma da shi ba, sai dai ya ƙara mugun miyau. Amma ana gama ka gana zaka ce masha Allah, wannan kam zai zama gyararren nama a kan lokaci. To ya ce al'ada ta gudana ana karyawa, kuma ya ce wa fi zalika maslahatu aklihi, a cikin haka akwai maslaha wajen cin shi, wa tamamil intifa'i bihi, da kuma cikar amfani da shi.
Yanzu kawai an kaje cin naman aƙiƙa ba ƙanana gaba ɗaya, ka sha malin malin farin yadi, kawai sai aga ka ɗago daga ƙugun nan wajen gwiwa kawai ka riƙe, sai wani gatsa kake yi. In ba isa a batte ni ka gama zana jihohin Najeriya a rigar, ka yi map, kaga sai dai ka sa a kawo maka kuma leda, ka wuce da malin malin ta malaman ta koma leda, dan ita ma ta sha manja. Ya ce to akwai maslaha da kuma jin daɗi wajen amfani da abin aka daddatsa shi, ya fi ma sirri sai a ɗan zubo kawai. Yanzu ka je gida an dafa, aka ce to a baka cinyar baya, kuma ba a daddatsa ba, ya za ka fita da ita kwa gida? Sai dai suna da wani buhu su ara maka. Eh, menene? Ya ce wata fatanya ce ka ara. Wani aiki ne za ka yi. Kuma in dai aka samu masu kyarto dai sai fa sun gane, da in bata tsane ba dai za a ga manja na ɗiga. Sai ce eh, da ganin fatanyan nan daga Enugu aka zo da ita, ta yi noman manja. Fatanyan nan ta Enugu ce. To amma aka gyaggyara fa, bakinka alaikum, kawai a dan zuba wannan abin nan ka kalmashe ka yi gaba. Ya ce to akwai cikar amfani da abin. Ya ce wala maslahata tamna'u min zalika. Kuma malai ce babu wata maslaha wanda suke tattare da hana daddatsawar da za ta iya hana wannan maslahar ta daddatsawa. Ko da aunawa aka yi ce wane kake ga yafi, da a daddatsa da a bashi, kai kanka in kai tunani sai ka ce gaskiya a daddatsan yafi, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, saboda fa'ida kaza, saboda fa'ida kaza. Wannan shine ra'ayin waɗanda suke ganin babu wani dalili kwakwara tsayayye da za a iya dogaro da shi wajen ganin cewa an hana daddatsa naman hakika. Wannan maganar za a iya samunta a cikin at-tamhid da al-istizkar. At-tamhid din juz'i na 3, al-istizkar kuma juz'i na 5. At-tamhid juz'i na 4, al-istizkar juz'i na 5. To saboda yanayin lokaci sai mu dakata nan. Abin da yake na daidai Allah ba lada, kuskuren da ke ciki Allah shi yafe. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum.